To, mun zo ƙarshen wannan shiri kamar da muka alƙawartawa masu kallo cewa a kashi na biyar za mu ƙarƙare dukkan abin da yake faruwa tun daga kashi na ɗaya har zuwa na biyar ɗin. Wannan turka-turka da ƙarshe a iya cewa wannan wanda za mu yi shi na yanzu akwai wasu abubuwan wanda sun kasance sirri ne, amma saboda an ɗauki dogon lokaci ina tunanin ma iya faɗa. Wanda kamar ita wannan hukuma ta Alasan Ƙwalli, na san idan ya ga wannan bidiyon tabbas zai ce an kewaye mishi a wancan lokacin, ba wanda kuma ya gaya masa. Ma'ana dai lokacin da aka sa wa Sani Musa Danja wannan doka cewa an daina fim da shi, to daraktan da ya zo zai yi wannan fim ɗin ya riga ya yi lissafi da Sani Musa Danja, kuma an gaya masa role ɗin da zai yi. Ma'ana fim ɗin da ya sunan shi Lamba, kuma da Sani Musa Danjan a ciki. Sai aka kewaya a ɓoye a sirrance aka tafi Sani gidan Sani Musa Danja aka yi wannan shooting ɗin. Mu ma abin da ya sa ba a je da mu wancan abin ba, wani abu ne wanda mun san za a yi shi, amma kuma dai sirri ne, shi sa aka ƙi ɗaukan mu a tafi da mu wancan. Za a yi shi ne daga kyamaraman sai mai fitila, wanda zai bada costume ma bana tunanin an tafi da shi, saboda ba a so mutane su yawaita, abin na sirri ne. Aka je aka yi wancan shooting ɗin na ƙarashin fim ɗin Lamba. Ma'ana dai kaga tun a da idan aka sa doka akwai wanda suke kewayewa su yi asirrance, amma saɓanin jaruman yanzu wanda suke wa dokar fito na fito. Kaga kamar Sani Musa Danja an sa doka kuma shine na biyu a cikin masana'antar Kannywood, amma fito na fitan yayi shi ne a baka, ko kuma dai a iya cewa fito na fitan yayi shi ne a tsorace. Ya faɗa kuma ya aikata a wasu waƙoƙi da ya yi, ya faɗi kuma yadda ya tsallake da yadda yake nuna musu cewa ya fi ƙarfinsu, amma kuma da zai yi shooting ɗin bai ce ya zo zai yi shi a bayyana ba, wanda hukuma dai hukuma ce tana da ƙarfi. Ma'ana da haƙamar da yake da ita ta wannan power tasa ta sarakai, ko kuma a ce ta sarauta, ko kuma shine na biyu a masana'antar Kannywood. To amma kuma idan aka ce hukuma ce, a iya jinsa a police station, a iya jinsa a kotu, a iya jinsa a ɗaya gurin da ba a fata. Ma'ana dai ko za a yi gadara ba za a yi waccan gadarar ba. To ƙarshen dai wannan labarin kenan na Sani Musa Danja na fito na fito da ya waccan gwamnati, wanda kuma an ga wanda ya fara karya ƙashin bayan wannan gwamnatin shine Aminu Ahlan. Mun faɗa ina tunanin a kashi na uku ne ko na biyu ko kuma na farko ma, wanda kuma Aminu Ahlan shine da ya tarwatsa wannan taro wanda aka yi shi. Amma haka bai karya gwiwar shi wannan shugaba na hukumar fina-finan gabaki ɗaya ba, Alasan Kulli. Bai ci gaba da, ko kuma in ce ya ci gaba da gudanar da aikin nasa kamar yadda ya tsara, tunda mu ma ya ziyarce mu a lokacin da muke wancan fim ɗin na Lamba, wanda daraktan da ya jagoranci fim ɗin ma ba sai an kama sunansa ba, wanda a iya cewa kamar tonan asiri ne ƙarara, amma dai an san wani kamfani ne ya wannan fim ɗin Lamba, kuma shi ma Alasan Ƙwallin ya sani. To ana cikin haka dai za mu koma kan turka-turka wannan aure, wanda an ga Sani Musa Danja jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda yake da ɗaukaka a wannan lokacin, wanda ana ganin da shi da Yakubu Muhammad su ne suke fitowa daidai da agogo ko takalmi, ba ma riga da hula ba, iri ɗaya suke sawa. A iya ce musu sun yi wa kansu wani tambari ko kuma sunan wani kamfani, To Effect Empire, ma'ana dai effect ɗin su biyu ne. Haka suka zo suka yi wani classic kuma idan mutum ya kawo musu fim, saboda tashan da suke yi a wannan lokacin, ka ce kana so su yi maka fim, to za su yi maka fim, amma ba za su saka maka Two Effect ba a cikin kwalin fim ɗin ko kuma a tambarin fim ɗin, sai dai su saka maka classic. Ma'ana dai Two Effect idan abin da ya shafi Sani Danja ne da shi da Yakubu, su ne Two Effect. Kamar sun ɗauki salo na Tupac ne, wanda dai Pac ɗin shi ma Tupac ya sanar da cewa zai mutu amma zai ƙara dawowa. Pac na farko zai mutu amma Pac na biyu zai dawo. Aka ce da shi nahi, ma'ana dai Tupac har yanzu dai ba a ga dawowarsa ba. To amma Two Effect wancan lissafin nasu kenan. Ana cikin haka Two Effect Empire suka ɗauko wani labari ko kuma a ce wata kwangila da aka basu ta cutar ƙanjamau. Suka zo suka yi wani fim don wayar da kai mutane cewa ga yadda cutar ƙanjamau take. Suka ɗauko wannan jaruma da kuke gani ba Maryam Jan Kunne, haka ta fito a cikin wannan fim ɗin. Sunan fim ɗin Jan Kunne. A nan ne ma ta samu wannan sunan nata na Maryam Jan Kunne. Ana cikin haka dai fim ɗin nan ya ɗaukaka. A nan aka ga Maryam Jan Kunne, wanda kuma dama mutane ne suke ruwaitawa idan suka ga mutum jarumi suna fitowa da jaruma a cikin fim, sai a ce sun dace, wallahi sun yi matching, dama su yi aure. Haka aga Sani Musa Danja kuma soyayya ta harƙume tsakaninsa da Maryam Jan Kunne. Ganga ganga dai ana ta fina-finai, ita ce kaɗai take fitowa a cikin wannan fim ɗin. Da wata turka-turka wacce bai kamata mu faɗe ta ba.
Saboda jarumar da abin da ya faru da ita, Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. An san Sani Musa Danja fari ne, amma ita kuma Maryam Jan Kunne a lokacin baƙa ce. Sai kuma aka zo ana yin fina-finai, sai wasu mutane suke kiran Maryam Jan Kunne da a koruwanci, ma'ana dai kamar ta zo ta maye gurbin waccan jaruman ne. Ita kuma waccan jarumar a uwa take fitowa da irin karakter da take yi. To haka wannan jaruma ta yi kishin Maryam Jan Kunne, ta ce to tunda dai ana cewa Maryam Jan Kunne a koruwanci, abin da yasa ba za mu kama sunan jarumar ba, Allah subhanahu wataala ya mata rasuwa, da kuma abin da za mu faɗa akan labarin. Aka tafi wani fim wanda shi kansa darakta ɗan Azumi Baba ce da 'yan gurasa, ma'ana marubuci na littafi a wancan lokacin, ya zo ya fara yin fina-finai. Sai zai yi wani fim, sai ya gayyaci Maryam Jan Kunne a cikin wannan fim ɗin. Ana nan ana wannan fim ɗin na ji Maryam Jan Kunne ta zo, sai waccan jaruma da ta ji ana cewa Maryam a koruwanci, sai ta ce to lalle lalle tunda dai a koruwanci ake cewa, ana nuna cewa kamar ƙarfinmu ya zo ɗaya. Sai waccan jaruma, Allah ji rai, sai ta nuna wa daraktan cewa to in dai wannan zuwa ta maye gurbi na, to a wannan fim ɗin naka sai dai a zaɓa ko ni ko ita. Ma'ana dai a zaɓa ko ni ko ita, ma'ana in dai ita ka zaɓa to zan tafi. Ma'ana dai waccan jaruma ta yi al'akari da irin ƙarfin da take da shi a fina-finai, wanda idan ka saka ta a jikin fastar fim, lalle fim ɗin nan zai fita kuma za a sai da shi. Ita kuma Maryam Jan Kunne a iya cewa raba ta ma ake a cikin wannan labarai. Haka dai Maryam Jan Kunne ta zo wajen fim, ta ga darakta ya kira ta gefe ya sallame ta, bata san me yake faruwa ba. Kashi na farko aka ƙara kiran Maryam Jan Kunne fim, ta ga wancan daraktan ya ƙara kiranta ya sallame ta. An gama shirya komai da ita tiryan tiryan, an ba ta kuɗi ko kuma an gayyato ta aiki, amma kuma an sallame ta, an ce ta je wani lokacin a kira ta, kuma ta gaba a ci gaba da kiranta a wani lokacin. Daga baya sai ta bincike, ko kuma a ce 'yan tsegumi suka tsegunta mata, Maryam wance ce take cewa a zaɓa ko ke ko ita. Maryam bata zame ko ina ba, ta je ta gaya wa mai gida Sani Musa Danja kenan. Ta ce wata jaruma a masana'antar Kannywood wanci, da yadda kuke da ita da alaƙarka da ita, bata kalli wannan ba. Idan aka je wajen shirya fina-finai takan ce wa mutane a zaɓa ko ni ko ita, alhalin ba role ɗinmu ɗaya ba, amma mutane ne suke ce min a koruwanci. Ni ma sunan ban san ana faɗarsa ba, sai ita ce ta ji sunan kuma ta yanke min hukunci da cewa a dinga zaɓa ko ni ko ita. To ana cikin haka Sani Musa Danja ya ce to shi kenan, tunda ta ce ko ke ko ita a zaɓa, to ni ma idan an fita fim zan ce wa daraktan ko ni ko ita, ni ma a zaɓa. Ma'ana ta yi ƙarfi da fawa, ta yi amfani da fawa da Allah subhanahu wata'ala ya bata na ɗaukaka a wannan lokacin, tana murƙushe ki, to ni ma zan yi amfani da wannan fawa zan murƙushe ta. A wannan jaruma dai Sani Musa Danja aka gayyace ta wani fim. Sani Musa Danja shi ma ya je wannan location ɗin, ya kira daraktan gefe ya ce darakta, da wancan dama aikin? Ta ce eh, ita ce za ta fito a kaza ne. Sai ce to gaskiya a zaɓa ko ni ko ita. Sani Musa Danja dai ya fara mai da martani, amma shi ma kamar yadda ta yi abin nata a ƙarƙashin ƙasa, shi ma haka ya yi shi a ƙarƙashin ƙasa. Farfarai an yi wasa da dariya, ya yi fakin da motarsa, ita ma ta yi fakin, an gaisa, ga location za a fara, amma ya kira darakta gefe ya ce a zaɓa ko shi ko ita. Haka dai Sani Musa Danja ya mata ɗaya biyu, da yake mai dabara ce, mai hikima ce, kuma a iya cewa ta iya siyasar mu'amala ta siyasa, kuma ta iya mu'amalar siyasa ta sana'a. Haka ta kira gane cewa abin da yake faruwa da Maryam Jan Kunne da ita shine yake faruwa tsakaninta da Sani Musa Danja. Sai ta yi wata dabara ta janye wancan abin tsakaninta da Maryam Jan Kunne, ta kuma samu Sani Musa Danja ta lallaɓa shi, ta ba shi haƙuri, shi ma ya ajiye makamansa na wannan yaƙi da ita da yake yi. Kaga dai siyasa ake yi, ba sai an je wajen malami ba ko an je wajen boka, ta inda aka shiga ta nan aka fita. Ana cikin haka soyayya ta harkume tsakanin Maryam Jan Kunne, wanda soyayya ce ma ta sa ya tsaya mata tsayin daka. Ana ganin biki ya taho ko kuma soyayya ta yi ƙarfi, sai aka ji cewa wani kutun kutun ya shiga tsakanin Sani Musa Danja da Maryam Jan Kunne. Mansura Isa ta kuɗo cikin soyayyar tasu. Ana cikin haka sai aka ji an ɗaura aure tsakanin Sani Musa Danja da ba da Maryam Jan Kunne ba, da ita Mansura Isa. Haka aka ga Maryam Jan Kunne ta zame jikinta, ganin wancan al'amari bai yiwu da ita ba, ba kuma ta irin adawan nan da ake yi a cikin masana'antar Kannywood ko kuma neman aure a ta rigingimu ba. Haka ta haƙura, suka je suka yi zaman su lafiya, ba ta kai musu hari ko wani tuku ko wani abu.
Haka dai aka ga al'amarin ya kasance. Za mu kawo muku dukkan abin da muka je location wanda ya faru na cikin masana'antar Kannywood. Wannan labarin da ya ƙare, amma za mu dinga kawo muku ingantaccen labari in kun danna subscribe da ƙararrawa. To mai sauraro, za mu kawo maka wata sabuwar turka-turkar ita ma wacce ta faru a wancan lokacin a masana'antar Kannywood a cikin shirin namu na gaba, da zarar mai kallo ya kasance tare da mu. Idan ka danna subscribe da ƙararrawa, duk sanda muka ɗora wani abu zai dinga kasancewa a cikin akwatin talabijinka ko kwamfutarka ko wayarka. Ma'ana dai za mu dinga kawo muku ingantaccen labari wanda mu muka je da mu kanmu abin ya faru. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.